Alaga ta malam Ziriga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kafin mu fara tafsir, ga Senator, Distinguished Senator Ahmad Makarfi ya kawo zakashi naira 100,000 kamar yadda ya saba kowace shekara shi ke buɗe muna wannan fili. Allah ya saka mishi da alheri. Sai ka zo ka ba. To yau Allah ya kawo mu ranar Asabar, 3 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 25 ga watan Maris, shekara 2023.
Alaga ta malam, ga mai musulunta namiji.
To wani yare kake ji?
Kana jin Hausa?
You speak English? Okay, repeat after me. Ashhadu Allah ilaha illallah. Illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Okay, so now you are giving testimony in Arabic that there is no deity worthy of worship except Allah and that Muhammad is the messenger of Allah. So these words make you a Muslim. What is your name? Your
Joel.
Yeah?
Joel Vincent.
Joel.
Joel Vincent.
Joel Vincent. Okay. Which Islamic name do you want? Abu Bakr. Okay, so yeah, thank you. Now you go and take bath, wash your body completely from head to toe, completely. Then they will teach you how to pray. You have two prayers now to pray. Then tomorrow you continue with fasting. We are fasting now. And they will tell you what to do and how to do it. Ina kayan masu musuluntawa? So these are gifts from your brothers, Muslims. Are you living in Kaduna here?
Yes, sir. My house is Jehovah Bagudo Hospital. My family don suffer me for that side. Any don pay, any don pay. I fit go pay for one my uncle, my friends, he carry me come go my mother house, my grandmother house, my mother house. I start me. Since that they start me, they carry them call me for my teaching.
At which school are you?
Me, I start school, I stop it.
You stop it?
Yes.
Okay, don't worry, we'll look at your problem. Don't worry, we'll look at it. We have a committee. To, tafaddal, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
To, kamar yadda muka bayyana, wannan sura tana bayyana cewa ƙudura Allah da ilimin shi cikakku suke, kuma duk abin da Allah ya halitta sammai da ƙasa da duk abubuwan da ya yi don maslahar ɗan adam ne. Yau Allah zai ba mu labarin ce, thumma yawmal qiyamati, thumma harfu atf wa tarahi, thumma wato sannan daga baya. Wancan aya da ta wuce Allah ya gaya mana cewa yanda ya yi maganin Namrud Bin Kan'an al-Jabbar. Wannan sarki da yake ji ya ƙasaita, wanda ya yi jayayya da Annabi Ibrahim, sai Allah ya zo wa ginin shi ta ƙasa. Fa'atallahu bunyanahum min alqawa'idi fa kharra alaihim as-saqaf min fawqihim. Allah ya halaka shi. To irin wayannan mutanen ba shi kadai ba Namrud, duk wanda ya bi hanyar shi ta zalunci a ƙasa, ta kuma danne haƙƙi da kuma yaƙi da addinin shi, dukkansu ƙarshensu Allah zai halaka su tun duniya kafin lahira. Allah ya ce thumma yawmal qiyamati, sannan kuma ranar tashin kiyama, yukhzihim, Allah zai wulaƙanta su, yuzilluhum, zai kaskantar da su. Wa yaqulu lahum Allah, Allah zai ce musu ala lisanil mala'ikati tawbihan, Allah na mai zargin su amma a harshen mala'iku. Me zai ce musu? Aina shuraka alladhina za'antum bi za'amikum, ina wayannan da kuke tarayya da su da ni, alladhina kuntum tushaquna tukhalifuna almu'minina fihim, wanda kuke saɓani kuke jayayya da mu'minai a cikin su, fi sha'anihim, a sha'anin su. Qal ay yaqulu alladhina utul ilma, wanda suke da ilimi, wanda Allah ya ba ilimi, za su ci a wannan wurin, min al-anbiya wal mu'minin, tare daga cikin mu'minai da annabawa, in sun ga wannan abun za su ce innal khizya al-yawma was-su'a 'ala al-kafirin, lalle yau wulakanci da kaskanci da kuma cuta da mummunan makoma akan kafirai take yau. Yaquluna shamatatan bihim, za su faɗi haka suna masu wato zargin su, suna masu musu gori. Kun ga nan da Allah ya ce allazina kuntum tushaquna fihim, wayannan da kuke jayayya cikin su, wato duk wani wanda ya zo da wani addini ya ce abota wani Allah, sai ya yi jayayya cikin addinin domin bai da burhan. Misali mu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, kalimomi yan kaɗan wanda suka nuna tauhidi cewa Allah shi kaɗai yake, lam yalid wa lam yulad, ba haife shi ba balle kuma bai haihu ba balle a haife shi, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba kuma abin da ya kama da shi. Kalmomi suratul ikhlas ba buƙatan jayayya, Allah ɗaya ne. Isa manzo Allah ne, wannan Adam Allah ya halitta shi daga laka. Amma wanda ya ce a bauta wani Allah, misali Isa alaihi salam, to sai an tsaya ana ta a wannan, ai ba za ka gane ba, kunuwam talata, wannan ya shiga wannan bayani dai da rikici da bayani. Wanda yake son a bauta waliyai, a shiga nan a fita can, a shiga nan a fita can, babu wani hujja dai tsayayya. Don mai bauta wani ba Allah ba sai kaga yana jayayya. Jayayya shi yasa ku bar jayayya, la mira fi din, ba jayayya cikin addini, kawai kai tsaye yake. Mutane da yawa yanzu suna musulunta, kuma abin da ke musuluntar da su ba mu musulmai ba da halayenmu, kamar yadda mu muka ɗauki musulunci a wayansu halayen wayansu, domin mu umma ummiya, ba ma karatu ba ma rubutu, sai da larabci ya zo muka samu rubutu, kuma turanci ya zo ya ɗauki maimaye larabcin. Amma ummatun ummiya, ina muka ɗauki musulunci? Daga tujjarul arab, masu keto wannan sahara suna tijara, 'yan kasuwa suke zuwa ƙasashenmu, yadda muka ga suke mu'amala, suke da tsafta, suke da amana, suke da shine kawai ya sa muka yadda cewa wannan addini shine. Sannan kuma suka koya mana, ba mu tsaya haka nan ba, malamai suka dinga zuwa. Amma yanzu a duniya mutane na musulunta fiye da yadda kuke tsammani. Me yake musuluntar da su? Wannan littafi Kur'ani nan da kuke gani, zunzurutun Kur'ani kawai sada, kamar Balarabe zai ce sada, wani ba kuma shi kadai yana musuluntar da mutane. Me yasa? Mutum ne ya tashi ana ce mai Isa dan Allah ne ko Isa Allah ne, ko ga sunan da maganganu iri-iri, shi kanshi Kiristan ma ya rasa wane ne menene. To lokacin da zai karanta Kur'ani sai ya ga a ce ka Isa ɗin nan mafa manzo Allah ne kai tsaye, ba Allah ba ne, Allah bai haihuwa. Irin wannan maganganun za su kai tsaye sai da shi kanshi ya ce wannan shi ne gaskiya. Shi yasa sun musulunta kuma sun fi kowa ƙoƙarin riƙe musulunci da kwatanta shi. Allah shirya da mu.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من شيء من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Ma kunna na'malu min
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما إن الله عليم بما كنتم تعملون.
To a wacce aya ne mun ga yadda Allah ce wanda Allah ya ba ilimi suna cewa innal khizya al yawma wasu alal kafirin, lalle cewa wulakanci da kuma mummunan makoma da cuta tana kan kafirai. To su waye wayannan kafirai? Allazina tatawaffahum bitta'i wa quri'a bil ya'i al mala'ikatu, wayannan wayanda mala'ika suke ɗaukar ransu zalimi anfusihim, alhali suna zalunta kansu. Shikenan zaluntan kanshi matukan mala'ikin mutuwa bai zo mishi ba ya fara gargara, har yanzu akwai ƙauna cewa zai tsira. Amma wanda ya ga mala'ikin mutuwa ya zo mishi alhali zalimi anfusihim, wannan zalimi nan mansub, me alamatin nasbihi ɗin nan ya, wato halin da suke cikin zaluntar kansu bil kufri wa nasba az-zalimi ala al-hal min al-maf'ul fi tatawaffahum wa alqaw salama. To lokacin da mala'ikun za su zo musu, su wayannan kafiran nan sai su jefa sallama in qadu, za su sallama kansu, taslamu inda al-maut, lokacin mutuwa za su zo musulunta. Qa'ilina suna masu cewa ma kunna na'malu min su, za su ga mala'iku cewa mu ba kasance muna aikata wani abu wato na mummunan wani aiki ba, wato shirki fi i'tiqadina, wato yayin da suke imani su ce mu ba kasance muna wani abu ba. Fata qulul mala'ikatu, mala'iku su ce bala ai kuntum ta'maluna su, kun kasance kuna aikata mummunan aiki. Inna Allah alimun bima kuntum ta'malun, kuma Allah masani ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa innahu mujazikum, kuma Allah zai saka muku bihi da shi wannan abin da kuke aikatawa. Kuma wa yuqalu lahum, me za a ce musu? Fadkhulu.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
To mala'iku su ce fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, ku shiga ta ƙofofin aljanna, ƙofofin wuta jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikin ta. Fala bi'sa maswatir, ya kasance maswa ma'awa, wato makoma almutakabbirina masu girman kai anil iman daga imani. Wa hadha bayanu su'i aqibati takabbur, wannan bayani ne da mummunan ƙarshen mai ko girman kai. A'adana Allahu minhu bimannihi wa karamihi, Allah ya tsare mu daga wannan girman kai da kyautar shi kuma da ƙarancin shi. Allah ya tsare mu daga girman kai, domin sababin halaka shine girman kai. Sababin halaka shine girman kai. Haka aka fara daga Iblis da su Fir'auna da duka girman kai. Mutum na ganin gaskiya gaskiya kamar in rana ta fito haka take, to amma girman kai na hana bin, na hana mutane bi. Malam sai ya ce thumma taqaddama fi dhikr al-fariq al-akhar, yanzu kuma Allah zai mana bayani ɓangare na ɗaya, wato na mummunai, fariqil mutawadi'in, masu yin kankan da kansu, alladhina amanu wattaba'u ma anzalallahu ala rusulihim, kuma suka yi imani kuma suka bi abin da Allah ya sauka akan annabawansu. Faqala wa qila lil
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
To wa qila lil ladzina taqaw, sannan kuma mala'iku za su ce wa waɗanda suka kare kansu, suka kange kansu daga hushin Allah ko wutar Allah ko azaba Allah, da me suka kare kansu? Sun kare kansu daga yin shirki. Ma za anzala rabbukum? In mala'iku sun tambaye su me Ubangijinku ya saukar, qalu anzala rabbuna khairan, abinda Allah ya sauka alheri ne. Ay ithbitu ko ay ithbitu inzalil wahyi, wato ku dogi akan saukar da wannan wahayi. Lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata bil imani, jumla badal min khairan, wanda suka kyautata da wato da yin imani fi hadhihi dunya, a wannan duniya, hasanatun, suna da wata walada, wato hayatun tayyiba, rayuwa mai daɗi. Wala darul akhirati, kuma gida na ƙarshe shine aljanna, khairun, hayya fi aljanna alheri min ad-dunya wa ma fiha, da ke cikin ta. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce fiha wala ni'ma darul muttaqin, wato wannan ma da ya kasance gida, wato masauki ga masu tsoron shi, wato masu tsoron Allah, masu kare kansu daga shirki. In mala'iku sun zo musu suna tambayan su me Allah ya saukar, za su ce Allah ya saukar da alheri, domin su sun sha karanta Qur'ani, sun karanta sunnan manzon Allah, sun yi ta yin da'a, sun san duk abin da ke cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk alheri ne, domin abu ne wanda yake ƙoƙarin tunkuɗe maka sharri ya ja maka alheri. Saboda haka abin da Allah ya saukar alkhair, wannan ya nuna kenan duk abin da Allah ya sauka alheri ne ga ɗan adam. Sannan lillazina ahsanu, kuma wanda suka kyautata fi hadhihi dunya hasana, suna da a cikin wannan rayuwa suna da hayatan tayyiba, suna da rayuwa mai jin daɗi. Ku lura da wannan, duk wanda suka kyautata, suka yi imani, suka yi aikin ƙwarai tun duniya, suna da rayuwa mai kyau mai daɗi, tayyiba. Ku ga Annabi Ibrahim Khalilullah, iyakan girman darajar wali ya zama Khalilullah. Baƙi suka zo musu, wa ja'a bi ijlin haniz, baƙi kawai suka zo, sai je ɗauko ɗan maraƙi wanda aka gasa shi, irin gasa wannan na cikin ƙasa, haniz. Ko a cikin kunan waye baƙo zai zo ya kama ya nama ma?
Babu, shi ma mai Shi ma mai gida.
Eh? Abin da muke na muku, bayan Allah a duniyan nan ba cikin shaƙa, cikin wahala, cikin talauci, cikin kwatami, cikin bala'i, a'a, wannan azaba ce. Ba azaba ce. Kada ka ce a wai mu wai mu wani salihai waliyai ba, wani salihai waliyai. Waliyan Allah cikin duniyan nan suna da hasana, hayatun tayyiba, ga kwanciyar hankali, ga lafiya, ga abubuwa duka, ba damuwa, ba tsoro, ba kidnappers, ba muyagun shugabanni masu gallaza muku, masu rusa muku gidaje, babu su. Hayatun tayyiba. To lalle muna yin wani abu, shi yasa Allah ke jaraba mu, ya jaraba mu da shugabanninmu, ya jaraba mu kai da iyali. Yanzu nan na fito, miji da mata kamar a yi dambe, ya faɗa ta faɗa, ubanta ya faɗa ya faɗa. Mutane ma ko a gidansu ba su samun lafiya, domin mai dan ɓarna, fasad cikin ƙasa. Kun san Allah ya ce huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhika ba'dukum ba'sa ba'd. Allah na iya zo muku da azaba daga sama ko da ƙarƙashin ƙasa, ko ku mai da ku ƙungiyoyi ƙungiyoyi, kowane ƙungiya tana ɗanɗana ma ɗayan cutarta. Ko ba shi ne muke ciki ba yanzu? To wannan duk ba da Allah ba ne. Wanda suka bi Allah suka yarda da shi suna da hayatan, wato fi hadhihi dunya hasana, suna da rayuwa mai daɗi cikin duniyan nan. Saboda haka don Allah cikin watan istighfari ne, ba istighfari ana nufi kai kace astaghfirullah wa atubu ilayhi ba, la, istighfar shine iqla' min adh-dhanb, sai ka bar zunubin kuma kayi nadama ma kayi shida kuma kayi azum a cewa ba zan sake yi ba, to sannan istighfarin ka astaghfirullah wa atubu ilayhi yake da amfani. Amma kawai ka ɗauki tasbaha cikin dare kana astaghfirullah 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 astaghfirullah, Shikenan lagawul abin nan ma ka je kasuwa yaudar cuta a kasuwa, ma'aikaci yaudara, barna ga ta nan, rediyo mu, talabijin mu, intanet ne, ko ina barna. Sannan kuma ƙalla man ya'muru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Sannan mu ce wai muna son hayatan tayyiba, ina sam. In muna son rayuwa mai kyau, mu koma ma Allah. Kun ga Saudi Arabia da suka yi tamassaku bi din, tamassaku bi kitabillah, suka tsaya da hijab, aka raba maza da mata. Mu zaman da muka yi a Saudi Arabia shekara wajen 20 da wani abu muna jami'a, da kai da iyalinka da yaranka komai lafiya lau zaune. Da daddare ban sai in kulle ƙofa da makulli ba, ni ƙofar nawa ba makulli. Ƙofar gidan ba makulli. Kuma za ka tashi tsakiyar dare in kana son tafiya ƙasar, domin zafi cikin dare ake yi, daga 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, in za ka Madina ko za ka Riyadh ko na abu, ka je cikin dare, ba ka tsoron mutum, ba ka tsoron mutum. Ni'ima, domin sun tsayar da haddin Allah, kuma dukiyar sai Allah ya ba su. Can in ana bukin su, mace ta sa gwal tun daga nan har ƙwaurinsa gwal. Mu kuma sai dai a sa zahab Misira in ma akwai masu shi. Me yasa? Riƙe addini. Shi riƙe addinin nan shi ke kawo zaman lafiya, shi ke kawo daɗin rayuwar duniya. Kuma wayansu suna cewa wayansu masu tsananin addini, masu tsananin addinin nan da suke kawo mana balbala cikin ƙasa, ba addini suka riƙe ba, ba addini suka riƙe ba. Su rashin sanin addini ne, ba addini ya sa su ba, rashin sanin shi. Me ya kawo rashin sanin shi? Domin tarkizin mu, wato idan muka mai da hankalinmu a ƙoƙarin koya ma mutane addini, mun fita daga abun koya ma mutane na ɗaya aƙidar su ta zauna, sannan kuma su yi ibada kamar yadda ya kamata. Ba ma ganin cikin risala aka ce aikinka bai cika sai ya kasance ya yi daidai da sunna. Aikinka bai cika sai ya yi daidai da sunna. To aikinmu yana daidai da sunna? Shi yasa muna abubuwa gashi nan na bidiyoyi wanda yake Allah bai karɓa. Allah ya gadar da mu rayuwa tayyiba fi duniya da lahira. Tayyib, jannat.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
To jannatun, jannatun yani gonaki, adinin, adinin kama, wato gonakin na zama dindindin, mubtada wa khabaruhu, yadkhulunaha, suna shigan su, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramun suna gudana ƙarƙashin su, lahum fiha ma yasha'una, kuma suna da duk abin da kike so, kazalikal jaza yujzillahu almuttaqin, haka dai Allah ke saka ma masu taqwa. Lahum fiha ma yasha'un, duk abin da kake so a aljanna, duk yanda kake so aljanna kana da shi. Saboda haka kuma ga ƙoramau, wato koguna suna gudana ƙarƙashin su, min tahtiha. Kun ga Allah ya ba mu misali a duniya ma, domin in ka je kullum wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Komai aka kawo maka za a kawo maka mutashabih, ka san shi a duniya. Yanda kuka ga rayuwar duniya, to ta lahira ta ninninka ninninka rayuwar duniya. To amma kamar yadda muka ce, Allah ya ce, wannan ayan nan da yake cewa, ya ce mana lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ko wa'anda suka kyautata aiki suna da mai kyau a duniya, amma a lahira fa jannatu adnin, ga sunan gonaki na zama na dindindin suna shigansu, kuma ga ƙoramon suna tafiya cikinsu, kuma suna da duk abin da suke so. Haka dai Allah ke saka ma masu jin tsoron shi. To mu gashi a duniya, duk da abubuwan da Allah ya ga koguna nan, ƙoramau ga sunan suna ta tajri min tahtina, ga sunan, ga ƙasar noma, ga komai, amma hankalinmu ya kasa zama, mun kasa kwanciyar hankali, mun kasa samun zaman kwanciyar hankali.
A cikin irin halin nan da muke, in ba mu tuban mu Allah ba, kana ji ma lahira za mu samu kwanciyar hankali? Ko bu gane maganan ba? Allah ya nuna muttaqin, masu tsoron shi a duniyan nan suna da kwanciyar hankali kuma suna da daɗi, rayuwa mai daɗi. Allah ya nuna muna masu tsoron shi a duniyan nan suna da rayuwa mai daɗi, kuma a lahira ƙari akan rayuwarsu ta duniya mai daɗi. To mu rayuwar muna da daɗi? Tana da daɗi? To wa ya nuna mana kenan cewa a lahira kuma ba haka za ta kasance ba? Shin mun duba sababin da rayuwarmu ta gurɓace don mu gyara? Domin duniyar ka alamun lahirarka, duniyar ka alamun lahirarka. Saboda haka mu tuba mu Allah, mu dawo mu yi abin da ya kamata. Amma inda ni'ima ce, ba abin da Allah yake wa wani bani adam bai muna ba a cikin wannan ƙasa. Duk abin da yake yayi muna. Saboda haka ya kamata mu tuba, mu nemi gaskiya, mu yi riko da gaskiyan nan, kuma mu yi aiki da gaskiyan nan, da fatan mu gyara rayuwarmu ta duniya ta zama mana matakala ta kuma rayuwa mai inganci wadda ta fi wannan ta duniya a lahira. Allah shirya da mu. Faddal.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
To wayannan da Allah ya ma wannan alkawali ya ce alladhina na'at, wato wasafin su ana baku misalin su, tatawaffahumul malaika wa tatawaffahumul malaika, wayannan malaiku suke ɗaukar ransu tayyibina tahirin, wato suna masu jin daɗi koko tahirina min al-kufur, wanda suka tsarkaku daga kafirci. Yaquluna lahum inda al-maut, in mala'iku sun zo ɗaukan mai tsoron Allah sai su ce salamun alaikum, wato aminci ya tabbata kanku, fi durr al-mansur, wato Jalalaini kenan. Mimma akhrajahu Malik, abinda Malik ya fito, Ibn Jarir wal Baihaqi wa ghayruhum, da Malik da Ibn Jarir da Baihaqi sun fito da wani hadisi an Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, ba Qurtubi bane, al-Qurazi, qala idza ashrafa al-abd al-mu'minin ala al-maut, in mutum mumuni ya kusan mutuwa, jaa malak, wani malaki zai zo mishi, fa qala assalamu alaik, wato sallama kanka, ya waliyullah, kai waliyin Allah, ya qara ya waliyullah, Allahu ya qara'u alaihi salam, domin akwai harfin da aka cire nan, akwai lafazin la jalala. Waliyullah, Allahu yuqri'uka salam, Allah na wato gaishe ka. Wa yubashshiruhu bil janna, kuma ya mishi bishara da aljanna. Wa yuqalu lahum fil akhirah, kuma al akhirah za a ce musu udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ila salam fil akhirah, sallama wadda ke cikin lahira. Walidhalika jaa ba'dahu udkhulul janna, wato laran tashin kiyama kenan, ba lokacin ɗaukan mutuwa ba. Shi yasa aka ce udkhulul janna, ku shiga aljanna. Fa huwa min qawli khazanatil janna, yana daga cikin maganan masu kula da aljanna, ba wai lokacin mala'ikun mutuwa ba. To an ce udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani wanda zai shiga aljanna sai da aikin shi, ba mai shiga aljanna sai da aikin shi. Haka ce haka sai ya ce har ni, sai dai Allah zai lulluɓe ni da rahmar shi, sai da aikin shi. Lan yadkhul ahadukum aljanna bi amalihi. To na Allah ya ce mana udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna da abin da kuka kasance kuna kasancewa. Me tawfiq bainahuma? Abu ne mai sauƙi, ba ta'arud. Ita aljanna ba a shiganta sai da tauhid. Shi kuma tauhid amal qulub ne, aikin zuciya ne, ba aikin jawarih ba ne na gabobi, na zuciya ne. Ba mai shiga aljanna sai wanda yake da imani kuma baya shirki, shi ke shiga aljanna. To samun imani nan da shirki shine yanzu Allah ke gaya mana cikin wannan aya ta ni'ima. Ni'ima ce Allah ya baka tauhidi, ni'ima ce, rahama Allah ce, falala Allah ce, ba wai dibara ka ba ne. To har in Allah ya baka tauhidi kuma ya tsare ka daga shirki, to aljanna ka iyakan aikinka.
Aljanna ka iyakan aikinka. Saboda haka da wuya ka ga mutane biyu suna da aljanna iri ɗaya, sai dai aikinsu ya yi kunnen doki. In wannan ya fi ka sadaka, in wannan ya fi ka kaza, wannan ya fi ka qiyamul layl, wannan ya fi ka tausayi, wannan ya fi ka kaza. Husnul khuluq, halaye na kirki. Da yawa mutum ya mutu za a ce mutumin kirki. Kun ga wannan magana ba abin da ke da nauyi akan sikeli kamar shi. Anguwa aka yi magana, masha Allah, mutum ya mutu aka tambayi iyalin shi, matan shi, ya yake? Ce kai, wannan bawan Allah, mun rasa miji. Mace ta mutu, miji, kai, na rasa mata, wallahi matan nan kai. Amma mutum ya mutu, matan shi ne ke ce kai, mun dai mun gode, mun huta. Ai sauri a raba. Ko mata ta mutu, mutum ya ce kai, alhamdulillah, na rabu da fitina. Ina ko a zo anguwa a ce ya malam wane, sai a ce kai, malam wane, me haɗa ka da shi, me kake tambayan shi? Wannan ba shaida mai kyau bace. Amma a zo ana tambayan malam wane, ya ce kai, mutumin kirki. To haka ake so mu zama muna da kirki, mu daina hasada wal baghdha wal bughd da sauransu. Mun ka taimakon juna, ta hadu, mun ka ma juna kyauta, ta habu kyauta, muna taimakon juna, na tafakkad ahwal. An zo masallaci mun taru sau biyar, amma ba wanda ya san halin wanda ke cikin musiba. La masu kuɗi da fukara, mun ka cuɗanyan juna, muna tambayan juna, mutuna da matsala ma in ta shafe shi ta shafi duka. Shine musuluncin, shine fi nauyi a skeli, ba kamar yadda muke tsammani ka shige ɗaki ka ɗauko wata doguwar ta zuba kana ja, fito waje kuma ga ka a masa wata walla. Allah shi ne da mu. Qurzi ba Qurtubi ba ne, Qurzi, al-Qurzi, Qurzi ba Ka'ab al-Qurzi.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To mala ya ce wa ba da an zakara al-mutakabbir, bayan Allah ya faɗi maganan masu girman kai ko zakar al-mutakabbir an al-iman, masu girman kai daga yin imani, wa ahwalil mu'minin, kuma da halayen da mu'mini za su shiga, wa marja kulli fariqin, da kuma makomar kowane ɓangare masu imani da kafirai, minhuma, daga gare su, tafata siya, yanzu ayoyi za a koro su ila al-kuffar, game da maganan kafirai. Wa qala ta'ala hal yanzuru, shin kafirai suna jira ne, suna jinkiri, illa an ta'tiyahum wa quri'a bil ya'i, sai mala'iku sun zo musu qabl al-arwah. Shin kafirai suna jinkiri da kafircin su suna jira sai mala'iku sun zo ɗaukan ransu ne? Aw ya ce amru rabbuka, ko wani al'amarin Ubangiji ka zo shine azaba, aw al-qiyama, ko ran tashin kiyama al-mustamala alaiha, wadda take ta ƙunshi azaba. Kazalika kama fa'ala haula, kaman yanda dai wayancan suka aikata, fa'ala alladhina min qablihim, haka nan wayanda ke gabanin su suka aikata, min al'umam, daga al'ummomi, kazzabu rusulahum, duk suka ƙaryata annabawansu, fa uhliku, aka halaka su. Wa ma zalamahum Allah bi ihlakihim, Allah bai zalunce su ba da halaka su, bi ghairi dhanbin, wato ba tare da wani zunubi ba. Allah bai halaka mutane ba tare da zunubi ba. Walakin kanu anfusahum yazlimun, amma alhali kawunan su ne suke zalunta, bil kufri, da kafirci. Wato Allah bai zalunta mutane. Shin wayannan kafiran Makka da kuma kafirai na yanzu suna jira ne har sai Allah ya kawo mala'ikin ɗaukar rai, ko ya zo da wani al'amari na azaba, wa ko ranar tashin kiyama wadda ke ta ƙunshi azaba? Haka dai Allah ya aikata da wayanda suke gabanin su na kafirai irin su Fir'auna, ga sunan duk Allah ya halaka su. To Allah bai zalunci wayancan mutanen da ya halaka ba, amma sun kasance kawunan su suke zalunta. Fa asabahum.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
To wayancan kafirai wanda Allah ya halaka da fa asabahum sayyi'atu ma amilu, saboda haka sayyi'at, muyagun ayyuka, mummuna ayyukan da suka aikata ta shafe su da abin da suka aikata, ay jaza'uha, sakamakon mummuna aikin su ya same su. Wa haqa ya nazala bihim ma kanu bihi yastahzi'un, kuma abin da suka kasance suna izgili da shi na azaba sai ya sauka a kansu. Wato kafirai kawai jira suke yi, suna jiran ɗan abu, ko dai mala'ika ya zo ko azabar duniya ma ta zo kafin ta lahira. Allah tsare mu gaba ɗaya. Wa qala alladhina ashraku.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا، نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
To da Allah ya halaka wayancan, wa qala alladhina ashraku, wayannan da suke tarayya wurin bauta da Allah, min ahli Makka, na mutanen Makka, wa in kana al-hukmu amman, ko da yake hukunci ba kawai kafiran Makka ba ne, li jami'il kuffar, hukunci ne wanda ya game dukkan kafirai. Fa innahum yastadilluna bis-sidqi liyatawassalu bihi ila al-batil, wato suna yin hujja, shine qawlu haqqin yuradu biha batil. Suna faɗan za su yi dalili, za su kawo dalili na gaskiya ne, amma suna so da hanyar wannan gaskiyan su isa zuwa ga abin da yake ƙarya. Me suke cewa? Law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay, ai da Allah na so da ba mu bauta ma wani shi ba, min shay, daga wani abu, tunda muna bauta gumakanmu kuma Allah ya ba mu muna yi, da Allah na so da bai ba mu muna yi ba. Nahnu wala aba'una, mu da kuma uwayenmu, waninmu, wala haramna min dunihi min shay, haka nan kuma da ba mu haramta wani baicin shi ba, wato wani abu daga wani abu, min al-bahair was sawa'ib tarakna fa ashrakna fa ishrakuna wa tahrimuna bi mashi'atihi. Saboda haka shirkin da muke yi wa Allah da kuma haramta abubuwan da muke yi, al-bahair was sawa'ib, da bi mashi'atihi, da yarda Allah ne. Fa huwa radin bihi, kuma Allah ya yarda da shi tunda ya bar mu muna yi. Wannan shubha Allah ce, qala Allah ta'ala kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, haka nan ne wanda ke gabanin suka aika, ay kazzabu rusulahum, suka ƙaryata manzannin su, fi ma ja'u bihi, abin da suka zo musu da shi, iz hujjatuhum, domin ku hujjar su me, hadhihi anna ma yaf'alunahu inna ma huwa bi mashi'atillah, cewa wannan abubuwan nan suna yin ne da yardar Allah. Fa huwa radin bihi, kuma Allah ya yarda da shi. Yantiju minha, in ka hada wannan da wancan zai baka natija cewa minha ibtalul bi'th rasul, yana wato yana soke aiko da manzanni, tunda me manzanni sun zo sun kira su zuwa ga addini, suka ce a kun same mu muna bauta gumaka, muna yin kaza, kuma Allah ya yarda da shi, da yarda Allah ne, in Allah bai yarda ba ai ba za mu yi ba. Saboda haka tunda Allah ya yarda shi, ku zuwan kun nan bai da wani amfani, tunda Allah mu da uwayenmu da mun kasance da ko da Allah ya kasance bai so da ba mu yi shi ba. Shine Allah ya ce fahal fama ala rusul illa al balagh al mubin, ai ba wani abu ne akan manzanni sai isar da manzanci kawai. Manzo kawai isar, ba ya zo ya jayayya da kai ba ne fi mashi'atillah wa ma yarduhu Allah, a ya zo ya gaya maka da Allah ya ji, haka manzo yake, illa al balagh, wato sai isarwa albayyi wanda ke bayyane ne, wa laysa alaihim hidaya, kuma ba akan manzanni ne su shirya da mutane ba. Wato in kaga mutane na cikin barna, ba ruwanka da falsafa, ka gaya musu gaskiya. Mutane zunat zina suke yi, kai ka ce zina haramun ce, Allah baya son ta. Mutane na shan giya, giya haramun ne ba Allah baya so. Ka gaya mutane gaskiya abin da kai kana isar da wanzo balagan bayyin nan ne. Mutane ba ta da kyau, mutane makaryata, ƙarya ba ta da kyau, mutane ha'inci ya musu yawa, ha'inci ba da kyau. Kai ka isar, kan kuma ka ce a ba za su ji ba, domin wasu ka ce ka ƙyale mutane fa ba ji suke ba, wa ya gaya maka ba ji suke yi ba? Wallahi rubba kalima, kalima ɗaya ta canja mutum, kalima ɗaya.
Ya ji ta ta gaskiya, kuma kalmar gaskiya in ka ji ta ratsa da take kai tsaye, ba ta da shamaki. Saboda haka ku ci gaba, ballighu anni rasul sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau aya. Ku ta faɗan gaskiya, kuma a faɗi gaskiyan nan ba tare da fazaza, wato tare da tsanantawa da ko cutar da mutane ba. Walaqad ba'athna.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Lalle laqad, lalle mun aika a kowace al'umma manzo, wani manzo, rasulan. Wato duk wata al'umma da ka sani ta mutane, Allah ya aika mata manzo. Kama ba'athnaka, kamar yadda muka aika ka, ila haula ragama an fi man yuridu an yubtala al-ba'th, ko turmuza hancin wanda yake son ya bata manzanci. Wa qala rusulul umamihim, su kuma yannan manzannin nan da ake aikawa kowane al'umma, me suke cewa? An i'budullaha, bauta Allah wahdahu shi kadai, wajtanibu tagut, kuma ku nisanci tagut. Shi wannan kalmar tagut ma'anar shi ash-shaytan, an ta'buduhu, duk abin da ake bauta ba Allah ba tagut ne. Mafi karanci ma ranka, man ittakhadha ilahahu hawahu, to ya mai da ran shi tagut. Duk wanda ake wa ta'a a bi shi ba cikin har Allah da manzon shi ba, to tagut ne. Allah ya tsare mu.
Amin.
An ta'budu, ku bauta shi, birtikabi ma yad'ukum ilayhi, kun ka aikata abin da aike ku yake kiran ku zuwa gare shi, mimma nuhiya anhu shar'an, abin da shari'a ta hana, shine ta'arifin tagut. Kayi abin da aka kira ka, kayi abin da kuma shari'a ta hana. Fartikabi ma yad'ukum ilayhi mimma nuhiya anhu shar'an fartikabihi ibadatu shaitan. Duk wanda ya aikata wani abu wanda aka hana a shari'a, wani ya kira shi ya aikata shi, to wannan da ya kira shi to ya zama mishi tagut, ya zama mishi tagut. Kuma Allah ya ce a guji tagut, a bauta Allah shi kare. Fa minhum man hada Allah, a cikin mutane kuma akwai wanda Allah ya shirya, fa amana, imani. Wa minhum man haqqat wajabat alaihi dhalala, wani kuma bata ta tabbata kan shi, domin Allah ya rubuta tun littafin shi azali cewa wannan batacce ne fi ilmin lahi, falam yu'min, ba zai taba imani ba. Kuma Allah ba mu misali ya ce fasiru, saboda haka fa sababiyya, fasiru ya al-kufar, ku kafirai, fil ard, cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, ku ga yanda ƙarshen aqiban maƙaryata, masu ƙaryata annabawan su, min al halak, inda Allah ya halaka su. Ka je Misra, ka je ka ga pyramids. Wannan pyramids da ake gani fa ba wai na Fir'auna ba ne, jil ne na fara'ina, duk Allah ya halaka su, ba Fir'auna kuma. Ka je Roma, Rome yanzu ta Rome Allah ya halaka ta. Ka je Maya nan, ka ga athar na gidaje wanda mutanen da Allah ya halaka, duk sun saba ma manzannin su, Allah ya halaka su. To ku je ku yi ibra da su domin kada ku zama kamar su. Ma'ana nan wa'id, akwai gargaɗi da kashedi cewa fa yanda Allah ya halaka mutanen da fa kuma in kun bi hanyar su Allah zai halaka ku, zai halaka ku, ku ɓace ma ko ambatan ku ba a yi, ambatan kuma ba za a yi ba a cikin duniya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kada mu zama wato kamar yadda Allah ya halaka wayancan mutanen da suka saba mishi. In tahris.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدى من يضل وما لهم من ناصرين.
To Allah ya gaya wa manzon shi in tahris, in kai kwaɗayi ya Muhammad au ya same ko kai mai jin Qur'ani, in kai kwaɗayin ala hudahum, cewa kafirai su shiryu, wa qad adallahum Allah, alhali kuma Allah ya batar da su, la taqdir ala zalika, wallahi ba za ka iya ba. Fa inna Allah la yahdi, domin Allah kuma bai shiryar man yudil, wanda ke batarwa. Wato wanda Allah shi Allah ke batarwa, To Allah bai shirya da shi. Wa man yuridu idlalahu, wanda Allah ke so ya batar, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wanda zai taimaka musu, yani mani'ina min azabillah, daga azabar Allah, ba su da wanda zai kange su daga azabar Allah. Wanda Allah ke so ya batar, to duk yadda kai da shi ba yadda za ka yi, duk yadda kai kwaɗaye shiru ba zai shiru ba. Shi yasa kenan mai wa'azi, wannan ruwan sanyi ne, kai wa'azinka, kai wa'azinka shine aikinka. Shi kuma tunda Allah ya niyan ya batar da shi, ya azabta shi, ba yadda za ka, shi yana yin aikin shi Allah sake yi, ya bace ya aikin yan wuta kuma a sashi wutan, shine aikin, shine an yi shi daman dan wuta. To kaifa tunda ka gane ga hanyar da Allah zai sa za ka samu rahama Allah ka shiga aljanna, to me kake damuwa da wayansu mutane? Wato ka kula da kanka da wanda kuma ya bi ka. Wa aqsamu billahi jahda aymani.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To su kafirin nan bayan doki a kafirci, wa aqsamu billahi, suna rantsuwa da Allah, jahda aymanihim, iyakan ƙoƙarin rantsuwar su, wato fi ghaya, iyakan jahadimu, wato ƙoƙarin su, fiha cikin iyakan za su yi ma la yab'athu Allah man yamut, ai Allah bai tayar da wanda ya mutu ba. Ani ankarul ba'th, suna inkarin cewa ba za a tashi ba, kamar ankaru tauhid, kamar yadda suke inkarin cewa Allah shi kadai ne. Qala Allah ta'ala bala, lalle yab'athuhum, Allah lalle zai tada su, wa'adan alaihi haqqan, wannan wa'adi ne akan Allah haqqan, yani masdarani mu'akkidani mansubani bi fi'lihima al-muqaddar, ay wa'ada dhalika wa'adan ko wa haqquhu haqqan. Wato cewa bala, Allah ya ce lalle zai tada dukkan mutane ranar tashin kiyama, wa'adan alaihi haqqan, wa'adi ne akan Allah kuma wajibi. Domin me? In Allah na so fa zai iya kuma ma ce ya fasa tayar, an yi, an yi, an yi komai, kayi a sallah, kayi komai, sai kuma Allah ce na fasa, kuma an fasa shi kenan, ka zama turwaya ka tafi. Allah na iya yi ko bai ya? In Allah na so sai kuma ya fasa. Kuma kai azumin me? A'a, ai ba buƙata addu'a ka shine nan wa'adan alaihi haqqan. Allah ya alkawalin zai tayar da mutane, zai musu sakamako, wa'adi ne akan shi kuma na gaskiya. Za a tashi, za a tashi. Allah ba zai taɓa fasa ta da mutane ba. To Allah ya sa mu tashi a hannun dama kuma mu ga alheri. Lakin akthar an-nasi ay kuffar li'annahum aktharu ahli al-ard ma'mura la ya'lamuna zalika. Mafi yawan mutane ba su sani ba. Nan mala ya ce al-kuffar domin su ne mai mafi yawan mutane a duniya. In ka ɗauki mutanen duniya mafi yawa, inda yawa ake bi, kafirai sun fi yawa. Inda yawa ake bi, kafirai sun fi yawa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa hadithul ba'than nar, ran tashin kiyama za ga wa Adam ga zuriya kanan, ga sunan duhu, bakin mutane da yawa cike, a ce ka ɗibiyan wuta, sai ce nawa zan ɗiba? A ce cikin kowane dubu ka ɗauke ɗaya, shine ɗan aljanna. 999 duk me ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali kamar farar saniya ce da wani ɗan bakin gashi a ɗan jikinta, ɗan bakin gashi ne, ya ce su ne mumunai a kullum. Kun ga al'amarin ba wai yawa ba ne ko? Al'amarin ba yawa ba ne. Domin wani shi alfaharin mu mun fi yawa, sun cika stadium, wai sun fi yawa. Kun yawan banza, kidnappers guda 10 za su watse ku gaba ɗaya dukan ku. Yana shirmen banza. Wai yawa, yawa me? Ba yawa ba ne, quality. Sahabbai in kusan sahabbai an kidaya sahabbai duka duka an yi an ce ba su fi 100,000 ba. 100,000, amma suka buɗe duniyan nan, suka yaƙi Furs, suka yaƙi Rome, suka kai musulunci har Andalus, har Afghanistan. Mutum 100,000. An ce cikin shekara 50 da fitowar musulunci har ya kai Andalus.
Ba yawan nan mai irin yawan nan, yawan 'yan siyasa, yawan tarkace, a zuwa na alfahari da yawa. To dole mu kula da wannan. Walakin na aksaran nasu la ya'lamu. Mafi yawan mutane ba sun cewa za a yi tashin kiyama ba. Kai, kun ba mutum gwamna ne ko minista ya dinga satan kuɗin da da shi da jikan shi da ta taɓa kunnen shi ma in za su dinga cin miliyan kowace rana ba za su ƙare ba. Shin wani ya yadda akwai tashin kiyama? Bai yadda akwai tashin kiyama ba. Ka ba mutum amana dinga ɗiban kuɗin jama'a. Koko Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda aka ba, wasu an ba su mulki suka ɗauka mulkin nan abu ne mai dawwama, za su dinga cutan jama'a, suna halaka jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaiha Allahumma fashquq alaihi. Duk wanda ya jibinci wani al'amari na wannan al'umma ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsananta musu, Annabi cikin rahamar shi da tausayin shi, fa harisun alaikum. To duk da haka ya ce duk shugaban da ya tsananta ma mutane, ya Allah, al'umma ta kai ma Allah ka tsananta mishi. Addu'ar wace ce wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai dai da an baka dan mulki ka ɗanɗana, ka ɗanɗana, kuma mulkin ma ba duka ba, ɗan haka ka ɗan gutsuro maka, domin duk mulkin ka zaka kai Fir'auna, duk mulkin ka zaka kai Hayarqal da Kaisar. Fastakhaffa qaumuhu fa ata'uhu. Ko mutanen Fir'auna su suke mishi da'a. Mutanen Fir'auna suna son su Fir'auna ya ji daɗi ne. Amma yanzu duk wani ɗan siyasa, in gaya maka, duk wani ɗan siyasa mutane yake tsoro, mutane yake me? Yana tsoro. To an ɗan baka mulki ka ɗanɗana, sai ka zo ka gallaza ma mutane, ka cuta mutane, ka hargitsa ƙasa, ku hargitsa ƙasa. Kuma shi mulkin nan na Allah ne, kamar yadda malamai da yawa sun sha magana. Ko wanda ba musulmi ne adalci, sai kaga Allah ya yi mai jinkiri. Fama hilil kafirina amhilhum ruwaida, muhla ce. To amma musulmi fa, yanda musulmi muka hargitsa ƙasar nan, irin da masha Allah, kafin mu kare azumin nan kun dinga ganin mutane na me yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yanzu nan natruduhum min dinillahi afwaja. Da ka ce musulmi mayaudari, makaryaci, shugabannin namu da malaman namu, waye ake gani ma da gaskiya? Ba wanda zai ga barna ya ce wannan barna ce a bari. Babu, kowa zai shi, ko kuwa ana tsoron a rusa mishi gidan shi. Shi ne ai jairin mutane kawai sun zo suna ya'thuna fil ardi fasadan, dan ba mai tsawata musu, ba su ganin mutuncin kowa, ba wanda ba su iya zagi, ba wanda ba su iya kama su kulle. Dai bawan Allah nan mamu wannan kowa ya san shi, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai tausayi, mai taimako. Ya shiga kunci, ya kuntata wa kanshi don ya cire mutane daga bala'i. Amma yanzu kuma an kalabu alai, yanzu wai shine kuma wai yana taimakon yan ta'adda fi sabilillahi. Wani irin abun nan, yaro mutum bai da lafiya ya shiga jirgi zai je magani, wa an kama shi, a he's going to meet terrorist in no, international terrorist. Wani irin international terrorist? Ƙarya. Wancan shekaran ba mun bashi ya ce so nawa ake kama shi ba. To mun lalace, sai yaudarar juna, sai cutar juna, sai hasada tsakanin juna, babu wani alheri da zai fito. Nobody empowered, ba wani da aka empowering, everybody destroyed. Bari ba ku misali, kuna ji wannan mulkin wasa ne? Ku gaya mun wani ɗan arewa da zai je kudu, ku gaya mun wani ɗan arewa musulmi da zai je kudu ya samu ƙuri'a su. Akwai shi yanzu? Domin duk an bi an daddake muna mutane, kowa an ɗauke shi Ɓarawo, kowa ɗauke shi ɓarawo, kowa ɗauke shi ɓarawo. Sannan wannan tsarin kuɗi ne. Gaya mana ɗan arewa wanda aka ƙarfafa shi yake da kuɗi ma yanzu, ko da an ce gashi nan a zo a yi contesting, wai zai iya? To ba kwa ganin haka? Yani musiba ne. Wannan musiba ina fata insha Allah dai in dai wannan zamani ya ƙare, Allah ya muna rahama dai ta tsaya haka nan. Allah shirya da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ركن الثالث للإسلام. Rukuni tataɓun nder diina Islaama, wa ita'i zakati, rokkuki asagar. Qala Allahu ta'ala: "Khuz min amwalihim sadaqatan." Allah laamiiɗo wi, lilaaɗo jaɓa asagar daga jawdi maɓɓe. Tuɗahhiruhum, lamnaaɓe, wa tuzakkihim, mbo'inaaɓe. Biha, e ɗum ɗo asagar ɗum jaɓɗa, wa salli alayhim, ngaɗa do'a to maɓɓe dow aybe maɓɓe. Inna salataka, do'a maɗa to maɓɓe, sakanun, in fukkinki ɓernde, lahum, to maɓɓe. Wallahu sami'un, Allah e ɗon nana ko mbi'oton, alimun, ceniiɗo e ɗon andi ko kuweten. Fa zakkatu mudahiratu lil amwal, kanjum asagar in mo'inki jawdi, muwasa'atu lil fuqara'i wal masakin, kuma yelwataaki to fuqara en, fakiri en e miskini en. Fakirijo en kanko laati emo woodi ko o nyaama lebbi ɗiɗi, tati, nayi. Miskinijo kuma ko ndeye sey to o wurtake o ɗaɓɓitoyi. To on ittayi asagar ndokkuɗon ɓe, sey ɓe ngartana on ko halli. Wa qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Innama sadaqatu lil fuqara", asagar in rokka ɗum to fakiri en, wal masakini, miskini en, wal amilina alayha, yahayɓe e jaɓoya e ngara e mofta. Ko da eɓe ngoodi risku to juuɗe maɓɓe, e rokkayɓe. Wal mu'allafati qulubahum, e heeferɓe ɓe in estata ɓerɗe maɓɓe, wa firriqabi. Non dokka jawdi maccuɗo jaggotoɗo ley goɗɗo, dokka ceede o ala nden ɗon jaggaari. Wal garimina, e ɓe nyamaande. Ɓe jaɓi nyamaande na dow wonnere, e rokka ɓe asagar ngam ɓe mbiyo nden ɗon nyamaande. Wa fi sabilillahi, non non nder laawol ceniiɗo, yahoyɓe e kona, yahayɓe e jangina, kamɓe ma in hocca asagar in rokka ɓe. Wabni sabili, e jawowo, al munqadi'u zaduhu fi safar, mo ceede makko nde'i dow laawol, to o wari o torake, in hocca asagar in rokka mo. Faridatan min Allahi, ɗum fuu ceniiɗo farlini ɗum dow meɗen. Onon Fulɓe, na'i moɗon, baali moɗon, ɗum fuu ceniiɗo farlini ɗum dow moɗon. Wallahu alimun, Allah e ɗon andi kuje ko moye, hakimun, Allah no bawɗo. Wa zakkatu, asagar, tu'khadhu, in jaɓa ɗum, min arba'ati anwa'in, daga malle nayi, min al amwali, be'i, na'i, geelooɗi, baali. Al harsu, non non kuma ta remi, a waɗi butaali, a waɗi boro 5, kanjum woni daga ɗo a wurtina asagar. Kanjum woni awsiki. Boroji 5, ta remi a heɓi boroji 5, to a heɓi awsiki 1, a wurtina reeta magga. Daga ɗon almashiyatu, malle, al ibilu wal baqaru wal ganam, geelooɗi, na'i, baali. Al aynu naqadayni, al zahabu wal fidda. Non non ceede zinare, azurfa, kanjum ma ta woodi ɗum a ɗon wurtina asagar. Non non ta woodi ceede iri ɗe Najeriya. Urudu tijara, non ko coodata a soora. A sooda, a soora, ndungu wartoyi e heɓi lebbi 12. To e ko woni e jungo maɗa, ceede gonɗe e jungo maɗa, e ko cooduɗa lootiɗa kamin coora, ɗum fu sey kawta lima, sey ngurtina haqqe ceniiɗo. Wa man mana'aha yuqatilu alayha. Ko moye haɗi asagar, e woodi na'i wurtina, e woodi baali wurtina, ko be'i wurtina, to in honay um dow majjum. Qala Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq wi, lamma artadda al arabu, sarde ko Larabanko'en co'i gaɗa ɗali diina musulunci, ɓe ɗali rokkuki hakke ceniiɗo, Sey Abubakar huntori Ceniiɗo, o wi: "Wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati wa zakati." Mi huntorake Ceniiɗo sey to mi wari cenduɗo hakkunde julde e asagar, fa inna zakata haqqul mali, ɗin haqqe dow mardi. Wallahi law mana'u iqalan kanu yu'addunaha ila rasulillah laqataltuhum. Da ɓe kaɗay jomorgol ngol in jomirta, ngol ɓe dokkata sarde lilaaɗo, da mi wari ɓe. To ɗo dartomi, inchallah, sey to Allah yaari en jango, Allah windana en baraje, Allah yafano en, Allah nattina en aljanna nyande jango. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai bayin Allah, wani bawan Allah ya kawo, ya ce a taya shi da addu'a, taya shi da addu'a. Magana ne mai tsayi, amma ba za mu mun muhimmi abin da yake da muhimmanci shine an sace ɗan yayarsa, yau kwana 51 kenan. Wanda suka kidnapping ɗin shi sun kira sau ɗaya, tun da suka kira ba su ƙara kira ba har zuwa yanzu. Saboda haka yana roƙon a sa shi a cikin addu'a, Allah Maɗaukin Sarki ya bayyana shi. Allah Maɗaukin Sarki ya fidda su daga cikin wannan ƙunci da ake ciki. Wani bawan Allah ya kawo kujeru irin na zama na marasa lafiya in ana sallah, 'yan ƙananan nan har guda tara. So Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan wani bawan Allah ya kawo wa marayu naira 100,000. Sa'an nan kuma ya ba kwamitin tafsiri naira 200,000. Kuma ya bai wa ma'aikatan masallaci naira 200,000. Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan shi kuma bawan Allah, iyalan Alhaji Mai Wada Lawan sun aiko da kaya na sakawa a ba ƙungiyar marayu ta Anguwan Sarki nan Kaduna. Suna buƙatan a sa su a cikin addu'a. Allah ya biya musu buƙata. Sallu ala nabil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وارحم محمدا وعلى آل محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, muna tawassuli, muna roƙonka, muna tawassuli da ibada da muka yi, da azumi da muke ciki, wanda duk suke cikin kunci, Allah ka warware musu. Wannan ɗan uwa namu, Mamu ɗan iyan Fika da yake cikin wannan matsala, Allah ka warware masa. Allah ka sa ya fito ya zauna ya ƙarasa azumi a cikin iyalansa. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki, waɗannan ɗimbin mutane da suke wannan wuri, kowanne da buƙatarsa ta alkhairi, Allah ka biya wa kowa buƙatar alkhairi. Waɗanda sauraron mu da wanda suka rubuto wasiƙa suna buƙata ya yi musu addu'a, Allah ka san su, ka san buƙatunsu, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Shi kuma malam da yake wannan karatu, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara mishi imani, ya ƙara mishi kuzari, ya ƙara mishi juriya da haƙuri. Allah ya ƙara masa ilimi. Mu kuma Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu ikon yin amfani da abin da muke ji. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.